Shin kuna da masaniya cewa fa ƙasar Ethiopia a halin yanzu tana cikin shekarar 2018, saɓanin yadda mu kamar Najeriya da sauran ƙasashe suke cikin shekarar 2025, kuma za su tafi shekarar 2026 soon?
A yanzu haka fa al'ummar da ke ƙasar Ethiopia suna a shekara ta 2018. Wato ƙasar tana baya da shekaru 7 zuwa 8 idan aka kwatanta da sauran ƙasashen duniya. Amma ta yaya aka yi haka ko? Ethiopia dai ƙasa ce mai ɗimbin tarihi, kuma tana amfani da kalandar Orthodox, kalandar da ake amfani da ita a coci na gargajiyar Kiristancin ƙasar, wadda ta samo asali daga kalandar Coptic da daɗaɗɗiyar kalandar Kiristocin Masar tun kafin zamani, kamar yadda shafin Time and Date ya bayyana. Wannan kalandar ta ƙunshi watanni 12, kowanne na da kwanaki 30, sannan akwai na 13 mai suna Pagume, wanda ke da kwanaki 5 ko 6 idan shekara ta kasance mai ƙari, wato leap year. Saboda haka ne shekarar Ethiopia ke tafiya daban da ta sauran duniya. Misali, a lokacin da duniya ta shiga watan Satumba 2025, Ethiopia kuwa ta shiga cikin shekara ta 2018. Dangane da yadda ake lissafta haihuwar Yesu a tsohuwar kalandar Julian kafin a gyara zuwa kalandar Gregorian da yanzu kusan duk
Kun ji ma bata ma shiga ma shekarar 2018 ɗin ba.
Dogara da kalandar gargajiya kaɗai ba, tana amfani da kalandar Gregorian ma, musamman a harkokin gwamnati, kasuwanci, bankuna da hulɗa da ƙasashen duniya, kamar yadda hukumomin ƙasar suka tabbatar. To yaya za ku so zuwa ƙasar Ethiopia domin ku rayu a cikin shekarun da suka gabata a sauran sassan duniya?
Shin me za ku ce tattare da wannan tsarin na ƙasar Ethiopia? Allah ya samu dace.